Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. Matar Shige kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Ta tashi ta dawo kusa da shi ta zauna don nuna masa muhimmancin maganar. Ta fara. Ni dai a yanzu burina ka yi aure, ka samu nutsuwa, ka manta da Junaina. Yaya, Zinatu tana matuƙar ƙaunarka. Wallahi irin wannan macen ya dace ka aura. Dan na san a yadda take son ka, ko ka auri Junaina daga baya za ta jure komai. Yaya, Junaina fa ba son ka take ba. Wallahi cutar da kai kawai take yi. Da za ka ba wata macen dama ta hanyar aurenta za ka tabbatar da hakan. Baby, kin san da nake ji a zuciyata kuwa? Ke biki san so kaddara ba ne? Ya katse ta. Ta yi murmushi ta ce, alhamdulillah, tunda har ka riga ni sanin kaddara ne. To kamar yadda kake ji ɗin nan, ita ma Zinatu haka take ji fa. Yadda Junaina ta zama kaddarar ka, haka ita ma kake ƙoƙarin zama ta kaddara. Ya katse ta da faɗin, a'a, ban yadda da ita ba. Ban yadda ba, ita ta ɗora wa kanta. Ta yi saurin faɗin, kenan kai ma kai ka ɗora wa kanka? Dan amsar ya ce kenan mutum shi yake zaɓar wa kanshi kaddara ko? Kai me yasa ka zaɓo wadda za ta wahalar da kai? Ya yi shiru ya rasa abin faɗa. Sai ta ci gaba. Wallahi yaya, na ga ƙaunar ka ƙara a idon Zinatu. Har kuka ta dinga yi duka saboda kai. Me zai hana ka gwada ta a rayuwarka ko kai wani ɗan lokaci ne ka gani? Na riga ki wannan tunanin. Ya katse ta. Da mamaki ta ce, to amma me yasa baka aiwatar ba? Ya ce, na gwada aiwatarwa sai na tadda matsala. Yarinya bata dace da ni ba gaskiya, ba ta da hali. Baby ta ce, subhanallah, wani hali ne da ita? Kuma yaya kai da ka ce baka san ko gidansu ba, ta yaya ka san halinta? Ya yi guntun murmushi ya ce, bari na faɗa miki gaskiya. Yarinyar nan akan gaba ta zo min. Dama ina son in yi aure ba don ina buƙatar sa ba, sai da na faranta ran Abba. Yadda yake ta lallaɓa ni akan zancen auren nan. Shi yasa na yanke shawarar zan yi, amma sai na sami mai so na sosai. Yadda bayan auren za ta iya jure kowane irin ƙalubale. Dan Junaina ko cewa ta yi na saki matata zan sake ta. Ya nisa sannan ya ci gaba. A ranar da ta bar jakarta a ɗakina, a ranar na yanke hukuncin aurenta. Kuma tana barin wurin bayan ta yi mari manaja na, na shiga a ta sahu na bayanta. A gabana ta kira ɗan daba ya zare wuƙa zai cika mai mashin ɗin. Allah ya taimake sa suka ƙyale shi. Kuma da mamarin da ta yi ma ya sa ni kokonto akan tarbiyyarta. Washe gari na dawo unguwar. Na yi bincike akan yarinyar. Na farko da na yi tambaya, manyan unguwa mutum biyu suka tabbatar min da yarinyar ba ta da tarbiyya. Tana mu'amala da maza. Baby ta katse shi, maza kamar ya? Ya ce, maza dai wanda kika sani. Kuma ya tambayi wasu samari su ma sun tabbatar min da hakan. To tun lokacin na san yarinyar ba matar aure ba ce, shi yasa na fasa. Baby ta yi shiru tana nazari sannan ta ce, amma yaya babu wani taimako wani ce uzuri da zaka yi mata, tana son ka. Ya ce, ni kuma na yi mata taimako. Kin san matakin da manaja na ya so ɗauka kuwa? Da na samu labari na gargaɗe shi, inda ya sake na ji wani abu ya same ta sai na yi shari'a da shi. Sai ta rasa abin cewa ta ce, ya yi sallar magariba. Ta bar ɗakin jiki a sanyaye, amma san bata yarda da zancen yayin nata ba, kuma za ta yi bincike. Sai bayan sallar la'asar na koma gida, na tadda baba a ƙofar gida shi da wani maƙocinmu. Na gaishe su kaina a ƙasa na shige gida. Na zauna ina ta tunanin ƙaryar da zan yi masa idan ya ritsa ni. Ga mamaki na sai na ga baba ya ba wa banza ajiya ta. Ai kuwa na ji daɗi sosai, na ce wataƙila ya sassauta hukuncin ne. Washe gari ko minti 5 ban ƙara ba akan lokacin da Junaina ta bani. Yau tunanin kuma ita kaɗai ce a wurin. Babu wannan matashin. Bayan mun gaisa ta kawo min lemo da ruwa. Ni dai ban sha ba, burina kawai na ji ta bakinta. Ta nisa ta ce, ke dai yanzu idan na fahimce ki, kina son sanin duk abin da Salim yake so da kuma wanda baya so, abin da yake burge shi da wanda ba sa burge shi ko? Na ce, eh haka ne, idan da dama ma, har kalan abincin da ya fi so da wanda baya so. Ta yi wani murmushi ta ce, za ki ji komai amma fa akwai sharaɗi. Na ce, na amince da sharaɗinki, faɗa min kawai. Sai ta yi dariya ta ce, ‘yan mata da sauri haka? Zan iya yin komai don Salim ya aure ni. Na faɗa ina murmushi. Ta gyara zama ta ce, kin ga yaron da kika gani jiya a nan? Abokina ne. Shi ke taya ni jirar wajen nan, kuma gidanmu ɗaya da shi. To jiya ya faɗa min yana son ki. Kallo ɗaya ya miki, ya sha'awar ki ta kama shi. Sai ta murmushi ta ce, Ai ban ga laifinsa ba, kin haɗu Zinatu. To a taƙaice dai yana son kwanciya da ke ko sau ɗaya ne. Wannan shine sharaɗi, idan kin amince ko yau a shirye yake. Ni kuma da kun kammala zan baki bayanai. Tunda ta fara magana wani abu ya zo ya tokare ƙirjina. Na ji kamar na tashi na yi ta fesa mata mari. Ni kam ko da wasa ban taɓa sha'awar aikata wannan mummunan abin ba. To ta zarge ni ne ma wadda take kama wannan tayin? Ki bani lambar ki, idan na yi shawara zan kira ki. Na faɗa ina miƙa mata wayata. Ta saka min lambar. Na karɓa na yi mata godiya na tafi. Lokacin da na ƙarasa gida har an yi sallar isha'i. Tun daga nesa na hango Habib zaune bencin ƙofar gidanmu. Na rage sauri na dinga ɗaga ƙafa kamar bana so. Kallon shi kawai nake cikin tausayawa. In dai abin da nake ji a zuciyata game da Salim shi ma Habib haka yake ji game da ni. Da kuwa tabbas zan tausaya masa. Sai dai ba zan iya sadaukar da farin ciki na akan na wani ba. Barka da zuwa gimbiyata. Ya faɗa bayan na zo dab da shi. Na zo na abincin nesa da shi na ce, daga ina haka? Daga gida nake. Ya bani amsa. A yi haƙuri dai, amin uzuri na karya dokar sarauniya. Ina fatan za a tausaya wa raunanniyar zuciyata wurin yi mata hukunci. Na ji kin ce kin tafi hutun amsa kira. Kuma ban sani ba ko har yau bai ki dawo ba. Shi yasa ban kira ki ba, na yi gaban kaina na zo. Ya ƙara shi magana a wani wai a dole na ji tausayin shi. Na ƙura masa ido tun daga kan shi har yatsun ƙafar shi. Har yau na kasa gano makusar Habib. Yana so na sosai, gashi ɗan uwana. Ko bai ɓata bakinsa ya faɗa min ba, na san zai kula da ni da soyayya idan ya aure ni. Yana da haƙuri sosai, duk wani laifin da nake yi masa da gangan yana sani yake sharewa. Ko wani bai faɗa min ba, na san idan na aure shi zan ji daɗi. Amma sai dai kash, kwata-kwata Allah bai ɗiga min son shi a zuciyata ba. A da na amince da shi ne saboda ina ganin ni fa duk duniya babu wani namiji da zan so da aure. Ashe lokaci ne bai yi ba. Ni kuma gajen haƙuri na ya sa ni saurin zaɓar Habib. Ashe sarkin zuciyar tawa yana dab da bayyana. Gaskiya na yi garaje. Ban san hawaye nake yi ba sai da na ji muryarsa yana faɗin. Subhanallah, Zinatu lafiya kuwa? Me yake damunki ko baki da lafiya ne? Na share hawayen cikin dakiya da jarumta na ce, Yaya Habib, ina son magana da kai ta fahimta. Allah ya sa za ka fahimce ni. Ya sake tattara hankalin saurina, alamun damuwa ƙarar sun bayyana a fuskar sa ya ce, Me zai hana zan fahimce ki Zinatu, ki faɗa min don Allah. Idan na tambaye ka kana so na ban yi maka adalci ba. Na san duk duniya babu wani namiji da yake sona sama da kai, Yaya Habib. Amma a wani mataki ka ajiye sona a zuciyarka? Ya sauke numfashi har yanzu dai da alama bai nutsu ba ya ce, Zinatu, ba iya son ki nake ba har da ƙaunarki, kuma ƙauna mai tsanani ma kuwa, kuma kin kai mataki na ƙarshen ƙarshe a zuciyata. Na ɗauke kaina daga kallonsa na ce, idan na fasa aurenka za ka ji? Ma'ana idan ƙaddara ta sa na auri waninka. Ban ƙarasa ba ya katse ni a sanyaye. Amma me ya kawo wannan maganar? Ka fara bani amsa kafin ka ji dalili. Na faɗa har yanzu ban kalle shi ba. Cikin raunin murya ya ce, Zinatu, ni musulmi ne. Na yarda da ƙaddara mai kyau da aka san haka. Wallahi ina tunanin irin yadda zan ji da kuma yadda rayuwata za ta kasance idan ban aure ki ba. Saboda ke kaɗai nake so. Amma hakan ba zai sa na kasa yarda da ƙaddara ba. Tunda na sani wani baya auren matar wani. Kuma duk da ke kaɗai ce a zuciyata, amma a kullum ina sake neman zaɓin Allah. Jikina ya yi wani mugun sanyi. Gaskiya Habib yana da hankali, kuma na san har da ilimin addini a wannan kyan zuciyar nasa. Ina ma a ce shine Salim. Da zan bugi ƙirji cikin dubunnan mata na ce na fi kowace mace dacen miji. Sai dai kash, zanen ƙaddara baya gogewa. Dan kuwa har yanzu ban ji son Habib a raina ba. Sai dai tausayin shi. Kuma wallahi ba zan iya sadaukar da farin ciki na ba a kan shi. Sai dai ya yi haƙuri ya ɗauki tasu ƙaddarar kamar yadda nake shirin rungumar tawa. Akwai wata matsala akan maganar aurenmu ne Zinatu? Ya tambaye ni. Kamar na yi masa ƙarya sai na daure na ce, Yaya Habib, ko a cikin maza kai namiji ne. Ka haɗa abubuwa da dama wanda duk mace mai hankali za ta so ta same ka a matsayin abokin rayuwa. Sai dai ni har yau na kasa jin son ka a zuciyata saboda ba ni da hankali. Ya yi saurin katse ni da faɗin, a'a Zinatu, kar na sake jin haka daga bakinki. Kina da hankali, wannan ba laifinki ba ne, laifin zuciyarki ne. Shi yasa ake son mutum ya dinga addu'a Allah ya sa ya fi ƙarfin zuciyarsa. Zuciyarki ta fi ƙarfinki. Da ce kin fi ƙarfinta, za ki iya yi mata tilas ta so abin da hankalinki yake ba daidai ba a kan shi. Wasu hawaye suka zubo min na share na ce, wallahi har zuciyata na so na yi wa mahaifana biyayya don na faranta musu su yi alfahari da ni ko da sau ɗaya ne a rayuwa. Amma rafkananniyar zuciyata ta gaza bani haɗin kai.
Ka yi haƙuri Yaya Habib, na fasa aurenka. Saboda ko da na aure ka, ba zan taɓa iya baka farin cikin da ya dace namiji nagartacce irin ka ya samu daga matarsa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya fara furtawa kawai. Shiru na tsawon lokaci sannan ya ce, Zinatu, na sani dama can ba kya sona. Amma na tabbata yanzu akwai dalilin ki na fasa aure na. Me yasa? Dan Allah kar ki ɓoye mu. Gaskiya ban zan iya bashi labarin Salim ba. Don haka na girgiza masa kai alamar a asalin na ce, ka ɗauka haka ƙaddara ce kamar yadda ka sanar da ni. Ka yarda da ita. Ni dai yanzu alfarma ɗaya nake nema a wurinka. Wannan alfarma idan ka yi min ita ce kawai za ta sa ni na tabbatar da ƙaunar da kake yi min. Kuma zan riƙe ka a zuciyata ta masoyina na gaskiya. Na yi maka alƙawarin duk salloli na biyar na kowace rana zan yi maka addu'a Allah ya baka mace ta gari. Kuma Allah ya cire maka sona a zuciyarka. Wace alfarma ce wannan? Ya tambaye ni jikinsa duk ya yi sanyi. Na gyara zama ina fuskantar sa na ce, Yaya Habib, so nake ka faɗa wa manya ka jinye maganar aure na. Don Allah ka yi min wannan. Ya saka yatsansa a baki ya ciza kafin ya ce, Haba Zinatu, me yasa kike son kanki da yawa? So kike ni a ga laifi na fi kenan. Kina so a saka ni a jerin masu saɓa alƙawari kenan? Kuma da wani idon kike son na kalli mahaifanki? Kana nufin ba za ka iya yi min wannan alfarmar ba? A matsayina na wadda kake kira farin cikinka? Na tambaye shi, muryata na rawa. Ya tashi tsaye ya ce, ban yi miki ƙarya ba Zinatu, ke ce farin cikina, amma ba zan iya yi miki wannan abin da kike nema ba. Gaskiya sai dai ki yi haƙuri, ki yi da kanki, kuma ki yi tunani kafin ki yanke hukunci. Sau da yawa mutane suna son abu kuma abin ba alkhairi ba ne a rayuwarsu, kuma sai su ƙi abin da shi ne alkhairi a duniyarsu da lahirarsu. Shi yasa istikara take da amfani. Ki je ki yi istikara, ki nemi zaɓin Ubangiji. Idan still kin ji ba za ki iya aure na ba, sai ki sanar musu da abin da kika yanke. Ni ma zan saka ki cikin addu'o'ina insha Allah. Allah ya mana zaɓin alkhairi. Yana gama magana ya buga mashin ɗinsa ya tafi. Ni kuma na tashi na shiga gida ina kuka rashin gaskiya. Ɗakina na shiga na faɗa katifata na fashe da kuka sosai. Ni ma ban so na yi wa Habib adalci, to amma ya zan yi? Har ƙaddarar mu ta zo mu duka uku, da ni da shi da kuma Salim. Duk Allah ya jarabe mu da son maso wani. Bayan na gama kuka na sai tunanin sharaɗin Junaina ya dawo min. A gaskiya ina son Salim, kuma ko da nake ganin zan iya yin komai a kansa, abin bai kai ni aikata zina ba. To na sai da mutunci na don ya aure ni? Na je masa fanko kuma na saka ran zan yi wata daraja a idonsa? Ai idan na yi hakan na yaudari kaina. Kamar an bani umarnin ɗauko wayata na lalubo lambar Junaina na doka mata kira. Ta ɗaga da sallama tana kiran sunana. Ban amsa ba na fara magana. Junaina, wannan sharaɗin ya yi min girma. Gaskiya ba zan iya ba idan akwai wani ki faɗa. Za ki yarda da romance? Ina nufin ki yadda ya biya buƙatarsa ba tare da ya kusance ki ba. Ta faɗa kai tsaye kamar mai bani shawara na yi azumi ko sallah. Na yi shiru ina tunanin duk zina ai sunanta ɗaya ne. Ko ta ido ma an ce ana zina bare kuma wannan babban abun. Idan fa kin ga ba za ki iya ba babu dole. Muryarta ta katse ni. Muna cikin wayar kiran baba ya shigo. Na yi saurin ce mata zan kira ki anjima. Na katse kiran na ɗauki na bebi na ƙirƙiri murmushi mai sauti na yi mata sallama. Ta amsa sannan ta ce, da fatan kina lafiya mata yayi Salim. Na zuciyata ta motsa na yi ‘yar dariya na ce, bebi kenan to Allah ya tabbatar. Ta ce amin. Sannan ta yi jim ta ce, Zinatu, ina son ganin ki gobe. Akwai mai magana mai muhimmanci da za mu yi da ke akan Salim. Ina tunanin na san mafitan da za ta shigar da ke wurin shi ta hanya mai sauƙi. Da gaske kike? Na faɗa da ƙarfi. Farin ciki ya mamaye zuciyata. Ta ce, gobe ki zo shagon gyaran jikina da yamma. Na yi mata godiya na ce, zan zo. Muka yi sallama. Tun kafin na ajiye wayar na ji muryar baba yana ƙwala min kira. Gaba na yi faɗi don na san yau dama tara ne yake yi. Na saka hijabi na na fita kaina a ƙasa kamar malama. Na je na tsugunna nesa da shi a tsakar gida na ce, Baba gani. Ya ce, Zinatu da gaske dai ban isa da ke ba ko? Muryata na rawa na ce, a'a wallahi ka isa da ni baba. Ya ce to inda kin yadda ni na haife ki. Daga yau kada ki sake fita ko ƙofar gida sai da izini na. Ban ce komai ba sai gyaɗa kai da na yi. Alamar na amince na tashi na koma ɗakina na fashe da kuka. Bacci kaɗan na samu a daren ina ta tunanin yadda zan yi na yi wa baba biyayya. Ba na son ɓata masa rai amma kuma baby ta buƙaci ganin na goben. Kuma na san ba zai yiwu na ce da ita ta zo ba. Tun da ƙaruwa ta ce ba ta ta ba. Na so ma na ce ta faɗa min ta waya sai kuma na ga rashin dacewa hakan.
Tana ta ƙoƙari a kaina, ai sai ta kamar ma ban damu ba. Ita ma ta janye jikinta. Ga tunanin yanayin da na saka Habib a ciki. Wataƙila yana can a cikin damuwa ta dalilina. Ita dai Junaina na ajiye buƙatarsu a gefe, don ta yi kaɗan ta saka na aikata zina. Ta daɗe bata bani bayanan Salim ɗin ba don uwarta. Washe gari da ciwon kai na tashi ina ɗaki tun safe. Na kira Salim har sau 5 bai ɗaga ba. Na tura masa saƙon fatan alkhairi, ina nan kwance ina ta juye-juye. Da saƙa da warwara na sallamar yayata Anti Na'ima. Na yi farin ciki da zuwanta sosai kuwa. Na fito tsakar gida inda suke zaune da Mama Saude. Ni ma na zauna muka shiga shan fira. Dan babu laifi Anti Na'ima suna shiri da mama. Cikin fira take faɗa min alfarma ta zo nema a wurin baba. Da mamaki na ce, alfarma kuma anti? Ta ce, eh mana, so nake ya bani ke mu tafi gidana na fara yi miki gyaran jiki. Kuma tun yanzu ake yi? Na tambaye ta. Ta ce to Zinatu sai yaushe? Sati 5 ne fa ya rage. Sai na miki na sati 4 ki dawo idan bikin ya rage sati 1. Jikina ya ɗan yi sanyi na ce, to Allah ya sa ya yadda. Mama ta ce zai yarda. Aiko ni sai na saka baki ya amince. To waye ki gyara? An ta ce, a to idan ma Habib ɗin kike ji ai ya san hanyar gidana. Sai ya dinga zuwa kuna gaisawa. Kawai na ce, dan ni fa ganin lamarin aure na da Habib nake kamar almara. Na rasa yadda zan sanar da su na fasa. Kowa na kalla sai na ga yayi min kwarjini da ban isa na tunkare sa da wannan batun ba. To amma fa na ga hakan ba mafita ba ce. Tunda abu yana ta ƙara matsowa ya zama dole na samu mafita kafin sati 2. Bayan la'asar ta koma gidan Ummi, ta ce gidan baba ya dawo na kira ta a waya. Kuma na shirya idan ya amince a yau za mu tafi Hotoro. Ƙarfe 4:30, baby ta yi min waya tana tambaya ta zan shigo kuwa? Na ce mata ina nan tafi. Da na gama shiri ma na jima ina nuku-nuku a ɗaki da ina shakka taka umarnin baba yau ɗin. Sai da na gama mu tashi gaban ɗaki sannan na zo na fice saɗaf-saɗaf. Ba tare da na rufe ƙofar ɗaki na ba, na ji na a da sau sai sharaɗa. Muka gaisa da baby cikin fara'a ta bani wurin zama. Tana ta tsokana ta da matar yaya. Ni kuwa sai murmushi nake ina jin kamar ya tabbata. Zinatu, kin je wurin Junaina? Ta tambaye ni. Kamar na yi mata ƙaryar ban je ba sai na ga rashin dacewa hakan. Eh na je, na ba ta amsa. Ta gyaɗa kai ta ce, da ya kuka yi? Na yi jim don ba na jin zan faɗa mata irin sharaɗin da Junaina ta bani. Da haka kawai na ce mata, cewa ta yi na ji na tambaye shi, shi ya san dalilin da yasa yake son ta. Baby ta taɓe baki ta ce, ai da na faɗa miki kar ki je. Kin san mafitar da na samo miki? Ta tambaye ni. Na girgiza kai alamar ban sani ba. Ta ce, kin gani nan? Duk gidanmu an fi so na. Ana ji da ni kuma ana gudun ɓacin raina sosai. Musamman yaya, dan ni kaɗai Allah ya jarabta da ciwon zuciya. Idan ya tashi ina shan wahala sosai. Suna mugu lallaɓa ni don kar ciwon ya tashi. To kin ga kuwa idan na so za ki iya shigowa rayuwar Salim ta dalilin ciwo na. Na yi jim na 'yan sakanni kafin na ce, amma baby kina ganin hakan zai yiwu? Kuma ke ki tada ciwon naki zaki saboda ni? Ta yi murmushi ta ce, Zinatu, ina son yayana sosai. Ina yi masa sha'awar ya auri macen da take mugun son shi kamar ke, saboda ban san lokacin da zai daina shaye-shaye ba. Kuma kin san zama da mai shaye-shaye sai wanda ya jure. Sai mace mai mugun haƙuri ko kuma wadda take bala'in ƙaunar mijin. Na jinjina kai alamun gamsuwa, ina dai sauraron ta. Amma ni har mantawa nake yi da shaye-shayen Salim. Dan a ganina ba komai ba ne wannan ƙaramar matsala ce. Ashe na yi kuskuren fahimtar da ya kusa jefa ni a rijiya gaba dubu nan gaba da za ku ji. Baby ta ɗora da faɗin, zan nuna masa kawai inda yana son farin ciki na to ya aure ki. Idan ya amincewa sai na fara nuna ina cikin damuwa. Na daina walwala a gaban kowa. Haka zai tashi hankalin kowa na gidan har su nemi jin ba'asi. To a sannan ne zan sanar musu da na zaɓa mishi ke kuma idan bai aure ki ba mutuwa zan yi. Tana kawowa nan ta tuntsire da dariya. Na saki baki tana kallo na. Sai da yi mai isa ta sannan ta riƙe haɓa ta ce, mene yasa ki dariya? Na ce, haba baby, na ji kina zance ne sai ka ce a shirin fim. Yanzu kawai sai ki ce wa iyayenki kin yi wa Salim zaɓin matar aure? Kuma dan kin ce za ki mutu idan bai amince ba sai su yi masa dole? Baby ta yi murmushi ta ce, kina mamaki ne? Da a ce yau zan ba wa Abba da Amma labarinki, na ce musu na yi ƙawa ina son ta sosai. Wallahi gobe idan kika zo gidanmu sai kin yi mamakin yadda za su karɓe ki. Dan har Abba ba zai fita aiki ba saboda ku gaisa. Na jinjina kai na ce, a lallai na yadda ki ‘yar gata ce. Ta yi dariya ta ce, yanzu kin san yadda za a yi? Zan ce wa Ammi na samu ƙawa, na san za ta yi farin ciki sosai. Na katse ta da faɗin, to wai ke ɗin ba ki da ƙawaye? Ta yi wani murmushi ta ce, ba ni da ƙawa ko ɗaya, da da ina da ƙawa sai ta ci amana ta.
Na yarda da ita sosai, ina son ta, amma ta cuce ni. Ta yi dariya ta ce, yanzu kin san yadda za a yi? Zan ce wa Amina na samu ƙawa. Na san za ta yi farin ciki sosai. Ni katse ta da faɗin, to ke ɗin baki da ƙawaye? Ta yi wani murmushi ta ce, yanzu ba ni da ƙawa ko ɗaya. Da da ina da ƙawa sai ta ci amana ta. Na yarda da ita sosai, ina son ta amma ta cuce ni. Ta raba ni da wanda nake masifar su. Da tuni shi zan aura, yanzu haka har an yi auren su. Tun daga lokacin ba kuma sha'awar yin wata ƙawa ba. Kowa sai dai mu gaisa sama-sama amma ban da ƙawance. Cikin tausaya mata na ce, Allah sarki, Allah ya saka miki cin amanar da suka yi miki. Ta yi murmushi ta ce, manta da su kawai, za ki fara zuwa gidanmu? A mun shaƙu da juna, ni ma zan dinga zuwa gidanku. To daga nan sai da fara nuna wa Ammi kyawun halinki. Idan na ga bata gane inda na dosa ba, sai na yi wa Salim zancen ki kai tsaye. Tunda ya san komai, idan bai amince ba sai na yi plan ɗin da na shirya. Na ce, amma kina ganin hakan zai yiwu kuwa? Ta ce yes, abu mai sauƙi. Amma fa gaskiya nan da sati 3. Gaba na yi faɗin da na tuna saura sati 5 bikina. Gashi ta ce sai nan da sati 3 za a fara wasan. Kuma ban san sati nawa game ɗin zai ɗauka ba. Me yasa sai nan da sati 3? Na tambaye ta. Ta ce saboda nan da sati 3 Salim zai yi birthday. Yana girmama birthday ɗinsa. Shi yasa bana son rage masa farin ciki kafin zuwa rana. Dan inda ina cikin damuwa shi ma baya taɓa walwala. Na sauke ajiyar zuciya na ce, to shikenan baby, na gode sosai da kulawarki. Ta ce kar ki damu, ai yi wa kai ne. Ta kwana har bakin titi na shiga adaidaita sahu na kama hanyar gida. To masu sauraro, bar mu dakata a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Na ji yadda za ta kaya a cikin wannan labari. Mom Miyal ke muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.